أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina muku fatan alkhairi, na roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu da ni da ku duka. Allah ya datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Kamar yadda kuka gani na sa Nura Khalid, wallahi bai kamata ka zamanto malamin addinin Musulunci ba. Na Kiristanci dai kam ka dace, amma na Musulunci wallahi baka dace ba, saboda malami na addinin Musulunci malami ne wanda yake da tarbiyya, sa'annan yake koyar da tarbiyya. Shi yasa in ka duba duk wani abu na nagarta, duk wani abu na cancanta, duk wani abu na kyau, duk wani abu na dacewa, duk wani abu na kamala, zaka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine madubi. Babu wani abu na tawaya ko wani abu na rashin tarbiyya ko wani abu da ya shafi janibin Annabi, babu. Cikakke ne ta ɓangaren ɗabi'o'i, cikakke ne ta ɓangaren nagarta, cikakke ne ta ɓangaren gaskiya, cikakke ne ta ɓangaren koyar da tarbiyya. Kamar yadda ake cewa faqidu shay'i la yu'tihi, wanda ba shi da tarbiyya ai ba zai ba da tarbiyya ba. Haka kuma wanda zai yi tarbiyya in ba shi da tarbiyya to zai tarbiyyanci mara tarbiyya ne. Kamar yadda malaman tarbiyya suke faɗi, kama kana al-murabbi haka za yakunu al-murabba. Wanda ke ba da tarbiyya yanda yake, to haka wanda ya tarbiyanta shi ma zai kasance. Ina ɗabi'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam a tare da kai? Ina aikin da kai da wannan ayar, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira? Ina ka baro ayar da Annabi Muhammad Allah yake cewa yana bisa ɗabi'u nagartattu kyawawa, nagartattu waɗanda suke masu girma, wa innaka la'ala khuluqin azim? A haka zaka zamanto wakilin Annabi Muhammadu a yaɗa ɓarna? Haka zaka kasance wakilin Annabi Muhammadu a yaɗa rashin tarbiyya cikin al'umma? Za in sa muku ku ji abin da ya faɗi. Kaga yanzu kana kora mutane su je su kalla. Kai bai kamata a ce ka biyewa wani abu da zai shagaltar da kai ga barin ambatan Allah ba. In ka san abin da kake, lokacinka lokaci ne na bautar Allah koyaushe. In ka san abin da kake, lokacinka lokaci ne na amfanar da kanka ko amfanar da al'umma a matsayinka na wakilin addinin Musulunci. Amma ka shagaltar da lokacinka ga ɓarna, ga abin da ba zai amfane ka ba duniya da lahira, kuma ka fito kana haska wa duniya, kana haska mabiya su ma su shagaltu da wannan abin da ba zai amfane su duniya da lahira ba. Tsaya ku ji abin da yake cewa. Tur da irin ku wallahi cikin al'umma, tur da irin ku cikin al'umma, ƙazamai waɗanda suke nuna cewa su ne kuma suke kan tarbiyya. Tsaya ku ji abin da yake cewa.
Ko mun ki ko mun so.
Da suke ko ba haka ba, amma kawai ka zauna a baka labarin wasu, sannan kai kuma ka yi hukunci, to kar ka shiga wa kunna na kudu ma alkhaidina. Ka fahimta?
Ko mun ki ko
Nin Hausa wane ne yake abin nan ne tashi yanzu? Nin Hausa wane ne yake abin nan ne tashi yanzu? A ai an wuce daɗin kowa, an wuce daɗin kowa, an wuce labari da yanzu ana wata 6 ne. Shi ma sun tsaya ko wai ake ya sani a duniyar da kuke nake ai muna tare da wani babban.
Aka yi lokacin wani abin nan series ya yi, sai na kunna, muna jiran saura su zo a yi meeting. Su ce, "Akaramakallahu, wannan kaman fim." Na ce, "Wani dan fim ne nake so in gani." Ce, "Me ya faru, malam?" Na ce, "Saboda muna magana a kansu, ya kamata mu san yanda suke, ko ba haka ba? Amma kawai ka zauna a baka labarin wasu, sannan kai kuma ka yi hukunci, to kar ka shiga wa kunna na kudu ma alka'idi." Ka fahimta?
To, kaga nan na farko cikin wannan zance nasa, bayan koyar da rashin tarbiyya, saboda wannan dai fina-finai ɗin abin da yake ciki ƙarya, a ƙirƙiri abin da babu a sawwara shi, ƙila wani ayi saboda ayi dariya, wanda kuma hadisi ya tabbata ga duk wanda yake ƙirƙiro wani labari na ƙarya don ya gaya wa mutane su dariya, ya ba su dariya, to manzo Allah ya faɗi hukuncinsa ranar alkiyama. Kawai ka zauna ka ƙirƙiro abu saboda ka faɗi ai dariya, sannan ƙarya ce ake tsarawa, ake sawwarawa. Cikinsa akwai koyar da rashin tarbiyya, akwai koyar da rashin tarbiyya, akwai fitar da tsaraici a ciki, bayan ƙarya da farkonsa har ƙarshe duk ƙarya ne. Yanzu kana kiran al'umma su je su kalla, saboda kai ma kana kalla, ana kallon ka a matsayin malami. Abu na farko kenan. Sa'annan akwai ƙarya kuma cikin batunka. Yaushe ne kake magana akan 'yan fina-finai? Haba da Allah, yanzu an waye fa, an waye, jama'a suna kallon ku kar. Yaushe kake magana akan 'yan fina-finai dan Allah? Yaushe ka taɓa fitowa kace ga wani abu da suka yi ba daidai ba ne dan Allah? Kaga jama'a suna da hankali, suna da ido. Yaushe ka taɓa yin magana a kansu kace ga wani abu da suke yi rashin tarbiyya ne? Shi yasa na cewa to irin wa'annan wala ya kamata al'umman musulunci su guji irin wa'annan ƙazaman da sunan suna masala wai malinta ne. Wayannan kawai 'yan tasha ne, wayannan kawai 'yan duniya ne kawai. Ku fahimta, ni ne maganar gaskiya tana da ɗaci amma dole a faɗi. In ba haka ba to waɗannan sai sun kai al'umma zuwa ga jahannama. Abin da yasa ko muke magana shine rigan malinta suka sa. Kaga yanzu yana koya al'umma su ma su kalla. Muƙaddara shi in ya kalla, muƙaddara shi ba zai masa illa ba, ƙila saboda yana ganin yana da karatu da zai iya tantance daidai da ba daidai ba, da zai iya tantance tarbiyya da rashin tarbiyya. Muƙaddara yanzu faɗin da yake a gaban al'umma zai gayyaci wanda shi ba zai iya tantancewa ba, zai je shi ma ya kalla, saboda takamarsa malam ma yana kallo. Da Allah in wani ya je ya kalla, ya ɗau wani abu ya tasiranci da shi na rashin tarbiyya, wa ya kora shi, wa ya kai shi, wa ya gayyace shi? Kai ka gayyace shi. Shi yasa wayannan fa ba su da fiqhu fa, hatta cikin da'awa jahilai ne, ba su da fiqhu na da'awa. Kaga yanzu in wani ya je ya kalla ya gurɓata tarbiyyarsa, to kai ka gurɓata masa ita, in kai kana da ilimin tantancewa. Ko duk abin da suke yi daidai ne, ko duk abin da suke yi tarbiyya ne. Wayannan mutane in ba haska su muke ba, wallahi sai sun kai al'ummar Annabi Muhammad zuwa ga halaka. Kaji ya kalla, yana ba da labari yana kalla, kuma awwam jahilai ku je ku kalla, in tarbiyyar ku ta ɓaci, musamman mata suka je suka ɗauko wata ɗabi'a mummuna suka aiwata a gidan miji, waɗannan lalatattun su ne suka kora su, suka gayyace su su je su kalla, saboda su ma suna kalla. Na rasa me fa'idar haka. Su yanzu gani suke a'a, ai addinin za su wayar haka a wannan gurɓataccen tunanin. Ai tunda ka jibinci yan bid'a ai ka lallace ai.
Akwai wani dattijo da ya ban labari, da ya ban labarin ka. Ka je za ka ba da sallar idi, irin masu zafin sunnan nan, masu kishin tauhidi, suka ɗauke ka suka yi sama da kai a Jos. Ake ban labari. Kawai ka je wai za ka ba su sallah, aka yi sama da kai. Na ce wallahi yayi daidai. Dan irin wayannan bai kamata su ringa raba addinin Annabi Muhammadu ba. Su je can su ci gaba da sharholiyarsu, amma ba dai ɓangaren malinta ba. Na ce wallahi yayi daidai. Abin da ya dace da su kenan. Su zo su lallata wa al'umma tarbiyya. Kaji yanzu wai yana ba da labari, wai yana kallo. In shi yana da ilimin tantancewa, to yanzu yana gayyatar wani wanda ba shi da wannan ilimin, shi ma ya je ya kalla. In aka bata masa tarbiyya, to wannan shi ya sila bata masa tarbiyya. Haka mata waɗanda suke da raunin tunani, yanzu yana gayyatar su su je su kalla, ƙila su koyo wani kaidi. Ka san mace. Ƙila su koyo wani mummunan hali, wata ɗabi'a mummuna, su zo su aiwata a gidan mazajensu. To wannan Nura Khalid ɗin shi ya gayyace su. Ba ku da fiƙiu na da'awa. Ba ku da fiƙiu na da'awa. To me amfanin ka zo ka ba mu labari, ai kai ma kana kalla? Me amfanin? Me za mu ƙari da shi? Kai ba ka zauna ba ne ka koyar da al'umma. Wannan koyarwa ne kenan? Kana bibiyar wasan kwaikwayo, kana kalla fim, kana kallon tsaraici, kana kallon fasikanci, kana kallon rashin tarbiyya, ka zo kuma wai kana ba mu labari, wai kana kallo. To ma mu je mu kalla kenan ko me? Kana koya mana kenan. Kaga wayannan mutanen, ire-iren wayannan, wallahi su ne barna cikin al'ummar Annabi Muhammad. Kuma mafi muni wai da rigan malinta, mafi muni, mafi takaici. Ni na rasa abin da yake koyarwa wannan, wallahi na rasa me yake koyarwa, wala ni ban sani ba. In ka ce min me Nura Khalid yake koyarwa, kawai sai in ce barna. Kawai shi na sani. Barnar in ma ta cikin aƙida, barna yake koyarwa. In ma ta cikin rayuwa, barna yake koyarwa. Ba abin da yake koyawa al'umma. Shi yasa dole Prof Ibrahim Makari ya hanga ya hango ya tafi da ire-iren ku waɗanda ba su da manufa, ba su san ma inda suka dosa ba. Dole ya tattara irin ku a tafiyar sa ai. Wanda ba su ma san inda addinin ma ya dosa ba, dole ya tattara irin ku. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Sheikh.
Kana lafiya?
Alhamdulillah.
Ya jikin?
Alhamdulillah. Kai kira live ne, ka ganni a live?
Na hau na ga kana batun Malam Nura Khalid.
Eh wallahi.
Ai na fara koro maka tarihinsa kaɗan ko?
Gaskiya ne ka fara koro mun, amma yanzu saboda ni ba ni kaɗai zan fa'idanta ba. Yana da kyau Sheikh kai mana bayanin waye kai, sannan ka gaya wa al'umma shi, saboda ku kun fi kowa sanin sa.
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ni mai magana sunana Ahmad Abdulsalam.
Masha Allah.
Kamar yadda ka nema, Malam Khalid na san shi sosai.
Ka san shi sosai, na'am.
Eh, sani sosai da nace na masa, mun yi makaranta tare, amma ba ajinmu ɗaya ba, kuma ba lokaci ɗaya ba, amma dai muna haɗuwa dai wurare da dama, wurin karatu, wurin wa'azi da sauransu. A inda na yi karatu shine ainihin High Islamic Studies a Jos, Sarkin Mangu.
Okay.
Daga 1987 har zuwa 1995, lokacin da na bar Najeriya, na bar Jos, na koma Ghana. Ni da kaina na yi karatu a High Islamic Studies har na kai matsayin na yi sanawi.
Baya ga wannan kuma, cikin mako kwana 3 mukan je mu yi karatu da wayansu dattawa gidan Sheikh Ismail Idris.
Masha Allah.
Muna karatu tsakaninmu da shi Sheikh Ismail Idris littattafai kamar haka. Yana karantar da mu Maqamatul Hariri, littafin adabin Larabanci. Sa'annan kuma yana koyar da mu a shi'iril jahili. Sa'annan yana koyar da mu Alfiya Ibn Malik. Sheikh Ismail Idris kenan. Wannan karatu wanga mun yi da shi gaba da gaba. Mun fi shekara kaman 5 muna yi.
Masha Allah.
To sai Malam Halid kuma shi da kansa kuma ya yi karatu ne a Sarkin Mangu, kuma makwabcin Sheikh Ismail Idris ne. Gidan Sheikh Ismail Idris yana wannan unguwa da ake kira a Ali Kazaure a filin Idi. To filin Idi na Sheikh Ismail Idris, ƙungiya ne ta sai masa wannan gidan nan.
Na'am.
Shi Sheikh lokacin da ni na je Najeriya na samu Sheikh Ismail Idris yana layin Dodo, akwai wani gida ana ce ma Alhaji Shehu Tabako, lokacin da cikin gidan shi yake. To sai ƙungiya ta sai ma Sheikh Ismail Idris can unguwan nan da ake kira Ali Kazaure, masallacin Idi. To Sheikh Ismail Idris ƙungiya ta saye mashi wannan gidan nan, saboda shi Malam Hali kuma makwabcin Sheikh Ismail Idris ne.
Nura Khalid, saboda Sheikh, saboda jama'a su dinga fahimta ku, ina jin Malam Khalid, amma Nura Khalid saboda, na'am.
Baya ga Malam Nura Khalid, yes.
Eh, Nura Khalid, na'am.
Sunan shi kenan cikakke, Malam Nura Khalid.
Na'am.
Wannan zance da nake koro maka nan duka, akalla kaga 1989 har zuwa 1990, 91, har lokacin da aka samu baraka, rigima ya zo, Izala da sauransu nan. Amma lokacin duka Malam Halid yana tare da ainihin maluma kamar su Sheikh Sani Yahaya da su akwai Dr. Abubakar Dikko, wayanga duka suna tare da kuma akwai kuma manyan ɗaliban makarantar High Islamic, kamar yadda na taɓa gaya maka. Shi da malam, akwai Malam Aminu Yusuf wanda ke ba da sallah daga masallacin Abuja na Guzafin nan. To Malam Nura Halid da shi suna karantar da wani hafizul Qur'an. Akwai wani gida da wani mutum mai aikin biredi. Shi ne ainihin ya sponsorin ya gina makarantar nan tafiz na ainihin ana cewa gidan Kampala daga Jos. Saboda shi Malam Nura Halid da Malam Aminu lokacin ana tare, saboda shi suna zuwa suna karantar da tafiz Alquran. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, lokacin da baraka ya zo, sai Malam Dr. Alasan Sa'id ya rasu. Lokacin ya fito jami'a, to da shi Malam Alasan Sa'id ya fito jami'a. To inda aka fara samun problem kenan. Shi Malam Alasan Sa'idu kuma da ya fito jami'a ya zo, Allah ya ji kansa. Kasan tarihi baya jin tausayin mutum. To sai shi Malam Alasan Sa'idu yana jefo wayansu kalmomi. Kalmomin nan kamar suna gwada su da suka je suka yi karatu daga Madina su ne suke da shahada, saboda kamar su Sheikh Ismail Idris suka nuna ba su da shahadu da sauransu. Maganganun ba su da kyau. To ana cikin haka, lokacin maganganun idan koro su dole ne na ta sa maka sunan wa'yansu mutane yana shiga, wasu sun rasu.
Na'am.
Ana nan bayan ƙungiya ta rabun nan ana ta maganganu, to sai a kira maka sunan Alasan Sa'id marigayi, Allah ji kansa.
Sa'an nan da Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, shi ma Allah ji kansa.
Amin.
Lokacin nan mutane guda biyun ga suna adawa da Sheikh Ismail Idris, amma dukansu kuma suna Jos. To daga wurin Malam Halid shi fara bin wa'yanga mutane guda biyu. Malam Ibrahim Ba Mai Shinkafa, Sheikh Ismail Idris ne ya yi sanadiyan barin shi daga garin shi Mubi ya komo Jos, aka kama masa wuri gidan wani alhaji ana kiransa Alhaji Umaru Sabon Kuɗi. Sheikh Ismail Idris ne ya yi dalilin Malam Ibrahim Ba Mai Shinkafa ya zo Jos. Yana zaune cikin wannan gidan Alhaji, ya sunan shi, Umaru Sabon Kuɗi. To, daga gidan bayan an fara samun rashin fahimta, to she in ana tafsiri da azumi a ainihin ‘yan taya, Sheikh Ismail Idris ke wurin, she ainihin kuma marigayi Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, she suka buɗe tafsiri gidan wannan mutumin nan.
Na'am.
To, saboda shi zamana ana tafsiri da daddare ƙarfe 8:30, sa'an nan su kuma suna yi ainihin can gidan wannan attajir nan Umaru Sabon Kuɗi.
Na'am.
Su Malam Nura lokacin nan su sun mai da ƙarfin su wannan wurin. Wannan shine sosomin Malam Nura, ka gan halin da yake ciki yanzu na tun wancan lokacin nan. Kuma na koro maka, muna wurin lokacin ban koma Ghana ba. Wata sallar Idi akwai inda ake ba da sallah. Daga wani unguwa ana kiran unguwan nan Daɗin Kowa, akwai wani masallaci da ainihin waɗansu mutane Lebanese suna da ma'aikata wurin nan. To Ali Sunna suke da ikon wannan masallacin nan, kuma Izala. Ana aika malamai suna ba da sallar Idi wuri, suna kuma ba da sallar Juma'a. Kamar yadda na gaya maka, sai Malam Nura ya yi yunkuri da waɗansu 'yan jama'a wani sallah, suka ce za su je wurin nan su je su ba da sallah. Na koro maka wannan ranar nan 'yan agaji haka aka yi sama, an ɗan yayyafi wannan ranar nan, ya sa farin kaya da rawani, aka yi sama da shi malam, gashi aka fidda shi ainihin wannan filin masallacin nan. Abin da ya zama hayaniya, ƙarshe aka ɗauki shi aka kai ma 'yan sanda da sauransu.
Shi waye?
Kamar shi ba limami, shi Malam Nura Halidin ga kenan.
To malam, waye ya tura shi gurin ya ba da sallah?
Eh, tsamin kai mai baka gani dogo ba ne ko? Ai ka gan shi dogo ne, yana da murya.
Eh.
Eh, yana da murya a lokacin nan, yanda ka gan shi nan dogo ne, kuma lokacin kuruciya na nan kaɗan haka da sauransu. Yana ganin kamar akwai ɗan tsamin kai, ka gane ko?
Eh.
To shi kenan. Tsamin kansa ne kawai, yana da wasu tsirarin mutane da ke bin sa kan wannan hayaniyan nan. To shi suka yi wannan yunkuri wai za su zo su ƙwace wannan masallacin nan su ba da sallar Idi. Shine na gaya maka wannan ranar nan. Ɗan agaji suka yi sama da shi, aka saka cikin mota agaji, aka je aka kulle shi.
Wannan mutum.
Wannan zance da nake gaya maka, ni ina gurin. Ina gurin shekaru ne da yawa, kama ina ji kamar around 92 ko 93.
To amma Sheikh, kaga yanzu shin daman wannan matsalar yana da ita? Zaka ga dai na farko kamar akwai waɗansu abubuwa wanda zaka ga malami bai kamata ya siffanti ma da su ba. Kaga yanzu kamar ai zuwa yake kallon wasan Hausa. Kaga dai wasan Hausa fim ai ba koyar da tarbiyya ba ne, ai ba wa'azi ba ne, ai ba zikiri ba ne. Kuma wani amfani ne za a samu ciki? Amma kaga yanzu ya je yana kallo, sannan ya zo yana kiran al'umma su ma su je su kalla. To daman yana da irin wannan, kaga abu ne wanda alal aqal ka ce saɓan Allah ne, saboda kai dai ka san ba yanda za a yi kana nagartacce, kana malami na Allah, A ganka kana wannan abin. Da haka kaga zunubi ne, kuma wal ismu ma haka fi nafsika.
Kwarai kuwa.
Wa karita an yattala alayka nas.
Haka ne.
To kaga kenan ba abu ba ne na nagarta. Ya faɗi da kansa wani malami wai cikin limamai. Wai ya ce masa wai wannan menene? Sai ya ce wai wallahi wai dan wani wannan ne nake so na ƙarasa. Kaga shi ma malamin da ya ce ya kalle shi mamaki yake. Kai ma a matsayinka. Wai sai ya fake da cewa wai suna kalla ne wai saboda kada su zo su yi magana a kansu. Wai saboda in za su yi magana a kansu. Daman shi yana magana ne yana gyara 'yan fim, daman yana ce musu abin da suke ba daidai ba ne. Shi wani magana yake yi a kansu?
Haka ne.
To daman yana da irin wa'annan abe baɗan ne na rashin kan gado.
Akwai wani tarihinsa kamar abin da ya shafi zakiyansa, wannan ban sani ba, amma akwai wasu mutane sun sani. Wato kafin ya zo ya ainihin shiga cikin ne da yake yi na mara kyau nan, bayan ya zama malamin nan kuma akwai tasiri kuma yanzu yake aikata wasu abubuwa da yake yanzu nan. Wato bai rabu da wannan jahiliyyar ba kwata-kwata kenan.
Wato da can akwai rayuwa da ya ta jahiliya.
Eh, akwai rayuwa ta jahiliya, akwai wanda suka san su, ni ban san wannan ba, amma ka gane ko?
Amma akwai wanda suka sani, su wanda suka san shi ainihi.
Akwai wanda suka sani, ai ka san misali kamar ni na zo ainihin na shigo Najeriya na tarar da shi cikin samartakansa, kuma na sami shi a makaranta yana sa uniform da ainihin kuma ana zuwa makaranta ga aji da sauransu, kuma yana zuwa yana koyarwa kamar yadda na gaya maka nan. To amma baya can rayuwarsa na kan titi wannan ban sani ba. To sai yanzu da nake ganin nan wayansu laba, ka san mutum kamar misali wayansu abubuwan da ya shafi mutum na zakiya, shi wannan in ana tafiyan addini wannan mu ba cika damuwa da shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko baka gani ba?
Na gane.
Ko amma in dai mutum ya zo ya kama addini, to wannan shi muke kallon sa da shi kaman kaga illa man taba wa amana wa amila amalan salih, ka gani ko. To a nan yanzu misali inda ake ga yanzu ne yana bari kamar ni haka tunani na yana komawa baya game da irin ainihin rayuwar jahiliyyar da aka ce ayin nan. To in na ga yana wasu abubuwa mai kama da wanda kake faɗin nan, sai ina ganin kamar to ashe kaga kamar bayan ya samu ilimin addini, domin Sheikh Sani Yahaya malamin sa ne, amma an kaji yadda yake jefo wasu maganganu akwai rashin kunya ƙwarai.
A Sheikh Sani Yahaya ya taɓa karantar da shi, malaminsa ne.
Sheikh Sani Yahaya shine principal na makaranta High Islamic Studies.
Inda shi Nura Khalid yake kenan.
Eh, saboda Nura Khalid yana cikin ɗalibai, ka gane ko, amma Sheikh Sani Yahaya shine principal makarantar gaba ɗaya. Da almajirai da ainihin masu karantarwa, Sheikh Sani Yahaya yana gaban su, su dukansu principal.
Malama
Kuma yana shiga aji yana koyarwa. Shi Sheikh Sani Yahaya yana karantar da usulul fiqh cikin ainihin azuzuwa High Islamic Studies. To don haka yanzu kamar sai kaga yana jefa wasu maganganu yana aika masa, to sai yana fahimtar kamar rashin tarbiyyar sannan da yake tun jahiliyyar nan.
Karatun da ya zo yin nan kuma bai rufa masa ba, sai yana fitowa da shi.
Wato dai tun dai asali Nura Khalid dai ba shi da tarbiyya, in na fahimta shi kenan ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
A to ai da mun san da haka ma tuntuni ma ai da bai ringa wahal da mu ba.
Eh, ƙwarai. Abin da in kaga da ya shigo, kaga ya yi dan boko kaɗan, boko kaɗan da ya yi nan, sai ana kiransa wai digital menene shek, kaga an gashi. To wannan kaga ana cewa wai digital malam ko?
Eh, Imam.
To wannan ɗin nan ni a fahimta na an ziga shi har ya wuce inda waɗanda ba su san shi ba suna ganin kamar eh ga inda yake, kamar mu haka, ka gane ko?
To Allah ya kyauta, akramaka Allah. Mun gode da wannan ɗan batu da kaɗan ba mu na tarihin shi Nura Khalid, saboda jama'a su fahimci inda ya dosa, saboda in ma yayi kada ya ringa damun al'umma.
Na samu lokaci na yi magana da shi Malam Aminu Yusuf na wanda yake shine coordinator na ainihin musabakan karatu Alkur'ani, ka gane ko?
Na'am.
In samo maka wayansu kuma DJ, domin Malam Aminu da na gaya maka tare da shi suke karantar da makaranta tafi daga ainihin Kampala shekaru baya da suka wuce, shekaru da yawa da suka wuce, ka gane ko?
Na gane.
Ya zauna da mutanen kirki da sauransu. To amma halin yanzu rayuwar jahiliyyar nan bai rabu da ita ba kwata kwata kwata.
To Allah shi.
Domin kaga cikin maganganunsa wai shi ya kai karan duk wanda ya ce ma wani arni ne a Najeriya. Kaga wanga ba magana ba ne. Kaga wannan hauka ne.
To Allah ya tsare, Allah ya shirye shi. Sheikh, akwai wanda suke kira. Za mu yi dan fara ɗaukar su saboda yara na ga sun fara wannan ɗin makaranta. Allah ya saka da alkhairi.
To Allah shi da mu gaba ki da Allah tabbatar da duga mu kan addini. Allah ya fi mana kurakurai.
Amin.
Shi ma Allah shi da shi, Allah mu duka muna da kurakurai, Allah ya fi mana.
Amin, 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 amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan ɗan kaɗan kenan daga abubuwan da muka ji daga bakin malam. Wato ƴan uwa, abin da yake mafi takaici shine wato dukkaninmu muna abubuwa na ba daidai ba, muna abubuwa na saɓawa. Amma a matsayinka na mai koyarwa, kada abin nan da kake yi ka zo kana bayyanawa. Cikin bayyanawar akwai koyar da al'umma, akwai halakar da al'umma, wani ta sanadiyar ka zai halaka. Shi yasa nace ba shi da fiƙiu ma na da'awa. Yanzu da Allah in ka je kana kallon fina-finai, wa ta shafa? Kai ta shafa, tsakaninka ne kai da Allah. To amma ka fito ana kallon ka a matsayin malami, sannan kai dai ka san zuwanka duniya, duk wani abu da zai hana ka ambatan Allah, Allah ya yi hani ga barin ka aikata shi. Duk wani abu da zai shagaltar da kai ga barin bautar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya hazzarar da kai ka guji wannan abu. Amma kai ka zo ka je kana yi, ka zo kana bayyana wa wai al'umma wai ai wai wani fim ma ake yayi. Wannan ai iskanci ne wannan, wala iskanci ne, wallahi iskanci ne wannan. Kuma koyawa al'umma iskanci ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya Sheikh.
Ya Sheikh, an wuni lafiya? Ya gida, ya wajen?
Wallahi masha Allah, alhamdulillah. Malam yana magana da BBC Sunna.
A BBC Sunna, barka da zuwa. Ya gida, ya wajen?
Wallahi masha Allah, alhamdulillah malam.
Na'am.
Wato malam, shi wannan Nura Khalid.
Eh.
Wato malam, kamar inda kai bayani, ni wallahi ba ma san me yake koyarwa ba. Sai dai a yanki bidiyon sa a yana zagin malaman sunna. To amma abin da yake bani mamaki, sai na ji wasu suna cewa ai yayi ridda daga sunna. To dama ya taba tallafa sunna ne?
Gaskiya kana ji, yanda yake haka yake. Ai yanzu wani dattijo ya ba da labari.
Yanda yake tun a da har yanzu haka yake.
Na'am.
Ka fahimta? Da'awar da yake ta sunna dama ta ƙarya ce, yanda yake tun asali da har yanzu haka yake. Ai kaga yanzu aka yi bayani cewa Sheikh Sani Yahaya shine principal na wata makaranta da shi Nura Khalid din yake a matsayin ɗalibi.
Na'am.
Amma kaji ai ana faɗi yanda yake aika masa da wa'yansu zantuka. Kaga irin rashin tarbiyyar da yake da shi kafin ya raɓi addini, irin rayuwar da ya ta jahiliya ita ce har yanzu yake maimaitawa.
Na'am.
Dattijo ne wannan wanda ya gama bayanin nan, ya san shi sarai.
Na ji shi, na'am. Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Eh, Allah ya saka mai da alkhairi. Wato yan ɗariƙu har suna kafa hujja da shi Nura Khalid akan cewa wai ga wani ɗan izala ya zo a na ce to dama ya taɓa ƙarfafa sunna ne, ballantana ma har ya zama ɗan izala kuma har ya je gurin maulidi.
Wallahi sun san ba ɗan izala ba ne, kawai iskanci ne, ka san haka suke, sai sun samu ruɓaɓɓe sai su ringa jingina muku, amma inda za su samu mai ƙarfi mai tsayawa akan manufar, to ba za su taɓa ma nuna sun san shi ba.
Gaskiya ne.
Allah ya kyauta, Allah ya shirye shi.
Kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Jazakumullahu khair. Ina ganin zan ɗau mutum ɗaya na tashi jama'a. Zan ɗau mutum ɗaya na tashi jama'a. Mutum ɗaya zan ɗauka na tashi. To kai wannan mutumin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malamin ku yana tambaye ku wana fim ake yayi?
Wato ai shi wannan Nura Khalid malam.
Eh.
Wala tintina wannan mutumi, wato shi duniyar shi da kake ganin shi, kaga yadda kake ganin masussuka?
Eh.
Problem ɗin shi ahlus sunna. To haka Nura Khalid yake. Problem ɗin shi ahlus sunna shine problem ɗin shi. Ai da ya ce wai zai sa a kama duk wanda ya ce wani arne, ai da ahlus sunna yake ai.
Wato idan na fahimta dai baka saurari wannan zaman namu ba, ko dai ka saurara amma kuna ciki da shi ne.
Ai na saura shi, wato wai ai yanzu ai duk in ka ji ana ma ɗan fim ana musu wa'azi, ana nuna musu abin da suke ba shi da kyau, to ai ahlus sunna ne yake.
Gaskiya ne.
To shi yauwa, shi yanzu ya fito ba ma wai cewa wai abin da suke ba su da kyau ba, a'a, shi yanzu ma yana ma kallon fim ɗin ne. Ya zo kuma har yana faɗa wa duniya yana kallon fim ɗin. To yanzu saboda Allah malam, wanda yake kallon wannan fim ɗin a gidan shi, watakila da yaran shi, watakila da matan shi, ga ka malami, menene naka kuma na fitowa fili a duniya kace kana kallon shi? Saboda Allah, in dai ba so kake yi ka ƙarfafa waɗannan masu fim ɗin nan ƙarfin gwiwa ba, sannan kuma su ahli sunna da suke yin wa'azi a yi taka tsantsan da kallon wannan fim ɗin, kana sage musu gwiwa, kuma da ka fito ka ce kai ahli sunna ne, kai kaɗai za a ganka a gidan yan shi'a, kai kaɗai za a ganka a gidan yan ɗariƙa, kai kaɗai za a ga kana supporting ɗin yan coci, kai kaɗai kana supporting ɗin yan fim, kuma ka ce kai ahlus sunna ne. Sannan su prof sun je sun ɗebo mana kai, sun yayi ba mana wai kai, wai yanzu kai wai basafe ne, kana presenting ɗinmu, kana representing ɗin ahlus sunna. Duk abin da ahlus sunna za su yi, wallahi ya san gaskiya ne, amma saboda zuciyar shi kawai haka take kawai.
Wato wannan cewa yana kallon fim ɗin, wannan cewa yana kallon fim ɗin, shi ma da ahli sunna yake.
Ai gatse ne ai. Ai ba haka kawai wannan, ai in ka duba a maganar ma zaka ga yana yi kamar yana dariya, yana yin ta wani nishaɗi. Ai akwai izgilanci a cikin abin ai.
To Allah ya shirye shi.
Saboda amin,
amma mafi illa kana ji, mafi illa dai da ya bar abinsa.
Shi ne.
Da ya bar abinsa, amma yanzu kana ji kiran jama'a, gayyatar jama'a su je su kalla saboda malami ma yana kalla, wannan ba daidai ba ne.
na'am,
Ai saban Allah ni ma ina yi.
Kai ma kana yi.
Su wa'annan mutanen
Su ma suna yi, ba wani wanda baya yi. Amma dan yanzu ni ina yi, shikenan kawai sai in fito ina nuna wa duniya cewa ni ma ina yi. Kenan yanzu koyarwa nake aje a yi. Kaga ai bai kamata.
Ai yanzu gori za su ce masu hanawan ai su yan zafin kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Shi yanzu shi simple ne, shi ya fahimci addini. Ai haka wai shi yake so a ce mara. Kuma malam, ai in ka duba an taɓa koran shi a wani masallacin Ahlus Sunna ai.
Eh, gaskiya ne.
To kaji ashe ma kafin wannan din an dan ciccibe shi kuma a wani masallacin a can tun da da da.
Eh, an cincire shi wancan, ya je zai ba da sallah ne. Aka yi sama da shi.
To wannan abun shine a zuciyar shi yana kulle da Ahlus Sunna. Allah malam, wannan tun wannan abun da aka mishi har yanzu abun da yasa ya tatili Ahlus Sunna.
To amma bai fahimci shi bai ga laifinsa ba ne.
To malam, wanda zai zo ya ce yanzu ya faɗa fito da bakin sa ya ce wanda ya sake cewa wani arne shi zai jagoranci abu. Aga abun ai akwai abun dubawa ne. Yanzu to a cikin Alkur'ani da Allah ya kira wa'ansu arnan, ba arnan ba su ba ne kafirai? Yanzu zai hana mutane karanta wayannan ayoyin ne?
To Allah ya sa mu dace. Akar Allah, akwai masu kira, za mu dan ba su dama su ma. Ina ganin na ƙarshe kenan. Allah ya shirye shi. Eh, na ƙarshe kenan insha Allah. Eh, kai gaskiya na ce na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum ya Shek.
Wa alaikum assalam, barka da ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wala lafiya kalau ya Shek.
Allah ya jagora.
Amin ya rabbul alamin. Ya Shek, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu kula da a cikin mizani.
Amin amin, kuma Allah ya saka muku.
Amin ya rabbul alamin. Ya Shek, gaskiya ni abin da nake so in yi magana akan wannan malami da ake magana a kan shi, Sheikh Nura Khalid. Gaskiya malam ya Sheikh Nura Khalid ya dan samu zarmiya ne sosai a cikin addini. Gaskiya ya samu zarmiya sosai. Abin da yasa kuma na ce ya samu zarmiya sosai shine shi duk inda ya kasance akwai baraka, to shi fa ba burin shi a gyara wannan barakan ba, shi burin shi a samu sasantuwa, ya kasance su wanda suke ba da barakan nan ba a kushe su ba, a nuna cewa sun yi kuskure ba. Kuma su wanda suke buɗe hasali ma wa'inda suke buɗe, wa'inda suke so a gyara wannan barakan su ne abokanan faɗansa. Ni a yadda na fahimci Sheikh Nura Khalid fa kenan fa, saboda ni ina ganin cewa ba a taɓa kawo wani abubuwa da ake faɗi a cikin musulunci a ce wannan abin da ake ana ma yani ana kawo na ƙasu ne a cikin musulunci, a ce wannan abin da ake kawowa na ƙasu ne, shi ya fito ya ce eh tabbas, ya ƙara ƙarfafa abin, ya ce wannan abin na ƙasu ne ba. A'a, ba zai ce haka ba gaskiya. Shi sai dai idan waɗanda suka fito suka ce wannan abin na ƙasa ne, sai ya rinka ganin to ai su ne masu kai kuskuren, ai me yasa su za su fito su rinka buɗe baki suna cewa wannan abin da wane yi ba daidai ba? Ai kamata yi a ce ya bashi, tunda kowa yana da daman da zai yi abin da yake so kenan. To yanzu kaga in dai aka ce hakan ne za a ci gaba da hakan, yani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka turo mana shi ma din yanzu yana ƙaryata wannan din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Tunda ai manzo Allah da aka turo mana shi, ai an turo mana shi ne domin ya gusar da dukkanin abubuwan da ake aikatawa na kafirce kafirce da wasu abubuwa da ake banda ba daidai ba ko?
Gaskiya ne.
To amma yanzu ka gani abin da kai program da kai ɗazun, kaga ka mai adalci sosai. To still kuma kaga yanzu an ci gaba. Yanzu misali akan program ɗin da kai ɗazun ɗin, kaga ai ka bashi, ka yi magana mai kyau akan shi wanda ya kamata duk mai hankali in ya kalla ba zai ce wai kayi ba ne dan ka ci mutuncinsa ko wasu abubuwa. To kuma malam sai na ji wannan
Ɗazu ba akan Nura Khalid ne ba, akan Ibrahim Khalil ne wannan.
Ok, akan Ibrahim Khalil ne. So amma gaskiya dai wannan abubuwan da yake shi Nura Khalid yake, gaskiya ya dan samu zarmiya sosai, dan saboda ni gaskiya ni ban taba ganin ma ya fito ya bada wani, ya ga an yi wani kuskure ya fito ya yi magana akan kuskuren ba.
Asali ma gaskiya ni ina ba da kai na ba mutane kariya ne akan wannan abubuwan. In ba kariya ba, malam, ya za ka buɗe baki ka ce wai kai ma kana kallon fim, kana matsayin malami guda? In kana kallo, to ka bari kai da kanka mana.
Gaskiya ne, shine aikin hankali.
To sai mutane ka to sai yanzu kana tura mutane ne fa su je su aikata sabo din ma ba damuwa ba ne kake magana akan shi kenan. Kaga wannan kuskure ne gaskiya. Wallahi wannan malam kuskure ne. Amma wannan ni na ji daɗi da ya kasance muna da irin ku wanda in suka gani ba daidai ba, kowane ne za su iya buɗe baki su ce, su faɗi su ce ba daidai ba ne. Duk wanda kuma kaga ya ce wai ai abin da ku kuke aikata ba daidai ba ne, wallahi shi ma munafiki ne malam. Wallahi munafiki ne.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa Allah ya sa mu dace.
Haka ne mana. Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana muwafaka.
Amin, amin. To akwai ɗaya da ya kamata in ɗauka daga shi, shikenan. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Misbahu.
Malam, muna lafiya?
Alhamdulillah, ya gida, ya wajen?
Lafiya kalau malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Gaskiya malam, babu abin da za mu ce sai dai godiya. Kaga irin wannan abun malam, wallahi wani abun ba ma iya sani sai kun hoto kun haskaka. Kaga kenan wannan karatun hatta ahlu suna buƙatar shi gaskiya.
Gaskiya ne.
Wallahi da karatun da kai na ɗazu na wajen mawaƙin nan, wallahi ya ba da fa'ida sosai karatun nan gaskiya tsakani da Allah. Kuma akwai abubuwa da yawa irin wannan da zaka ga suna faruwa, wallahi in ba a haskaka din, to hatta Ahlus sunna wanda bai yi zurfin karatu ba zai gane ba.
Gaskiya ne.
Wallahi sai dai mai godiya, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah biya.
Amin, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa mu dace.
Kuma mu malam dala masu sauke audio nan su dinga yin ƙoƙari suna dan sauke audio karatutukan daga tunda kaga wasu karatutukan ma mu ba ma nan ma kake, sai dai in mun dawo muga an yi karatu. To shi kuma na audio ya fi saurin sauraruwa da bidiyo.
To ba matsala, insha Allah zan musu bayani.
Eh, su yi ƙoƙari da Allah. Kuma muna dan ta tura mutane haka.
To ba matsala, insha Allah, jazakumullahu khairan.
Ai jazakallahu khairan, nagode.
Amin,